Kula da sallah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. Ku yi addu'a, wannan ƙasa ta ku ta Najeriya tana buƙatar addu'a, musamman ɓangaren mu na arewa. Musulmi, ba ku da makami sama da addu'a. In kuka bari aka shagaltar da ku, aka hana ku addu'a, an ci ku da yaƙi. Ba ku da makamin da za ku kare kanku, ba ku da dukiyar da za ku samar wa kanku zaman lafiya, ba ku da jagoranci da zai taimake ku ku samu shugabanci na ƙwarai da za ku samu natsuwa da kwanciyar hankali yadda kowa yake. Arewa yau tana cin wuta a gaban kowa da kowa, da sojojinmu da 'yan majalisunmu, sanatocinmu, gwamnoninmu, sarakunanmu, 'yan kasuwanmu, manyan mutanenmu. Ga wannan arewan tana cin wuta, nema ake sai an karar da ita gaba ɗaya. An kasa jin waye zai yi kira a amsa. Labarukan ba su da daɗi, kullum sabon abu kake ji, an kashe wancan, an san can, an ɗauke wannan, kai ka ce ba gwamnati. Al'amura sun lalace. Masu gurin su tsaya su yi tunani ya za su taimaki gurin. Wuta ta ci wancan, wuta ta ci wancan, wuta ta ci wancan, wuta ta ci wancan. Gobe mun ji gwamnonin arewa da sarakunan arewa za su yi taro a Kaduna. Allah ya taimake ku ku tattauna akan daidai. Kin nan sai ya gagare ku. Duk tsiya in kana ganin ka tsira, ai ɗanka da jikanka zai iya rayuwa a ƙasar. Kar ku bari a lalata mana ƙasa. An kashe kasuwanci, an kashe zaman lafiya, an kashe kaza. Can ana ta kawo mana farmaki, an ce za a kawo mana farmaki, kuma mu kaɗai aka ware 'yan arewa. 'Yan arewan ma inda musulunci ya fi ƙarfi. Sannan kuma an zo an shuka mana barayi da 'yan fashi da 'yan ta'adda. Ba ni da aminci a gidana, ba ni da aminci a hanyata, ba ka da aminci a kasuwarka, ba ka da aminci a ƙauyenka. Satar ɗan adam, zubar da jini, kashe-kashe, kullum ana ta bayani amma ba a ganin canji. Wai yau har jihar Kano, Kano da ake ganin ita ce abin buga misali a arewa, ita ma yau sun shuka mata abin da suka shuka mata. Kano ita ma yanzu ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga local government ɗinmu nan, Tsanyawa, su Kiru, su Bebeji, su ina ne, da satu 2 da suka wuce an ce can ne, yanzu cikin gari ma ana shigowa. Idan wannan masifar ta sauka a Kano, labarin baya da daɗi. Don Allah mu yi ƙoƙari mu haɗa kawo kan mu taimaki ɓangarorinmu. Don Allah mu yi addu'a ga wanda Allah ya jarrabe su, mu ma kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa kai. Dattawan Kano, manya-manyan siyasan Kano, ku haɗa kai da gwamnati. Gwamnati ke nemi shawara a wurin waɗanda suke masana ne, ba za ki iya ke kaɗai ba. A kira malamai, a kira dattawan gari, a kira 'yan kasuwa, a kira duk wanda yake da sha'ani, a kira a zauna a gaya za mu yi muku da wannan jihar a matakin farko. Amma in kuka bari wannan abin ya balle a cikin jihar Kano, to labarin bai da daɗi. Iyakacin abin da Allah ya ɗora mana mu ce a yi, kuma mu yi addu'a, kuma mun faɗa, kuma muna addu'a, muna fatan Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Allah ya kare fitina, Allah ya kare bala'i, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da shari'a wannan ƙasa, Allah ka isan mana, Allah ka ije mana shi. Ya Allah, ka bar mu da nutsuwa, Allah ka bar mu cikin kwanciyar hankali. Ya Allah, kar ka bar wani ya tada mana hankali. Allah ka ba mu ikon rayuwa mai daɗi kamar yadda kowa yake rayuwa. Allah kar ka bari su tashi hankalinmu, Allah kar ka bari su wargaza mana kasuwancinmu, Allah kar ka bari su wargaza mana tsaronmu. Ya Allah, masu yin wannan abun, Allah muna musu addu'a, Allah ka ganar da su, Allah ka ganar da su, Allah sa su gane su taimaki ƙasarsu da al'ummarsu. Ya Allah, in ba masu ganewa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.